Matar Khalis kashi na 13. Tun daga ranar su Umaima suka matsawa Dija lamba, duk abin da za su yi don su ɓata mata rai yi suke yi, kuma ta hanyar da ba kowa ne zai gane ba, ballantana a tsawatar musu. Bugu da ƙari ma Mami ba ta nan, ballantana ta saka idanu. Sai dai Dija ba ta taɓa ɗaga kai ta kalle su, duk da cewa suna ɓata mata rai, ta ci gaba da harkar gabanta kamar ba ta san suna yi ba. A lokacin ba ƙaramin kewar aikinta take yi ba, da akwai shi yanzu ta san ganinta ma sai ya yi musu wahala, ballantana su sanyo ta a gaba. Amma yanzu babu aikin, sai dai ranar da ta gaji da zaman gidan, ta tafi gidan Anty Bintu ko gidan Zee ƙawarta ko Safina, ita ma ƙawarta ce tun a secondary school. Dama ita ba ta da tarin ƙawaye. Ganin irin takurawar da suka yi mata ya fara yunƙurin tayar mata da ciwo, ya sanya ta ƙudiri aniyar ɗaukar mataki a kansu. Tana tsaye daga gefen ƙofar main parlour tana danna waya sai ji ta yi an bangaje ta har wayar hannunta ta faɗi. Sai da ta firgita ta ɗago da sauri tana kallon mai wannan aikin, sai ta ga Afra. Tsaki ta ja ta sunkuya ta ɗauki wayar ta da har ta ɗan tsage. A zafafe ta furta, "Ki rinƙa kallon gabanki idan kina tafiya, idan kuma makancewa kika yi sai ki magana a samo miki ɗan jagora." Kamar jira Afra take, ta yo baya da sauri tana nuna Dija da yatsa take faɗin, "Ke kama kanki, dan dai kin san na fi ƙarfin wata trash ke. Kar ki yi min abin da zai ɓata min rai na wulaƙanta ki a gidan nan wallahi." Dija na kallon ta idanunta har ta kai aya sannan ta amsa mata, "Mijin naki bai karanta miki cewa ba a nuna ni da yatsa ba ne? Fara sauke yatsan idan ya so sai na fahimtar da ke magana kike yi. An nuna ki da yatsan ki yi abin da zaki, mijina kuma ya fi ƙarfin yin magana akan wata kucaka ke." Dija wata dariyar rainin wayo ta sanya sannan ta kewaye Afra za ta wuce. Afra ta finciko ta tana huci. Dija ta kalle ta a nitse tana ƙoƙarin danna ɓacin ran da yake yunƙuro mata. Kamar za ta yi magana sai ta fasa ta yi gaba. Ba ta yi aune ba sai ji ta yi Afra ta ɗauke ta da mari. Dija ta yi stiff a wajen cikin tsananin mamaki da ɓacin rai. Don samun waje Afra ta fara zazzaga mata masifa tana nuna ta da yatsa ta na yi mata magana. Ba ta yi aune ba sai ji ta yi an yi sama da ita an buga ta da ƙasa. Aikin Dija ne. A cikin tsananin fushi ta rinƙa wanke fuskarta da maruka hagu da dama. Tsabar gigita ma ko kukan Afra ta gaza yi. Umaima ce ta shigo falon, ganin halin da Afra take ciki ya sanya ta tahowa da gudu don ƙwatar ta, amma cilli ɗaya ta yi da ita. Umaima ta gane wannan ba kalar su bace. Wato cika baki ba ƙarfi. Da gudu ta kwasa zuwa fat ɗin Afra, nan ta samu Fawaz ta shaida musu yayi hanzari ya zo kar Dija ta kashe Afra. A bala'in sauri ya ƙaraso wajen, kafin ya ƙaraso ma Dija ta gama abin da za ta yi ta watsar da Umaima can gefe ta ɗauke wayarta da ta faɗi tana ƙoƙarin barin wajen. Fawaz ya kalli Afra da Umaima take taimaka mata ta tashi. Ya kalli Dija da ta sha mur tana ƙoƙarin shigewa ɗakinta. A fusace ya ce, "Dija, mahaukaciyar ina ce ke da zaki kama matata ki mata irin wannan dukan sai ka ce kin samu banza?" Wani kallon rainin wayo ta watsa masa a fuska. A ɗaure fuska a ɗaure ta ce, "Shafa ka ji." Ba Fawaz ba, hatta Umaima da Afra da ke fama da kanta sai da suka kalli Dijan da sauri saboda tsananin mamakin amsar da ta bawa Fawaz. Fawaz sarkin zuciya ya kai mata mari, ta yi saurin gocewa sannan ta kalle shi cikin idanu tana kaɗa babban yatsanta ɗan tsakiya a fuskar shi tana faɗin, "Mafi girman kuskuren da za ka yi a rayuwarka shine marin Dija. Don't attempt it again." Tana kaiwa nan ta samu waje a kan two-seater ta zauna don zuwa yanzu ita kaɗai ta san me take ji a ƙirjinta. "Okay, that's right. Tattaro kayanki ki koma gidan ubanki. Wato mugun halin da kika yi wa Imran shi za ki yi mana ko?" Imran ta maimaita da wani yanayi a fuskarta. Sam korar da Fawaz ya yi mata ma bata gabanta, amma ambatar Imran da Fawaz ya yi ya daki ranta, wato sharri ma Imran ya yi mata. Hawaye masu zafi suka silalo mata a fuskarta. Bata sake magana ba, ta miƙe ta shiga ɗakinta, ta ɗauko ɗan ƙaramin trolley ɗinta, ta zo ta wuce ta gaban shi, don ta kai don lokacin Afra da Umaima ba sa falon. Ko kallon tsiya ba ta yi masa ba ta fice daga falon. Sai Fawaz ya ji babu daɗi abin da ya yi mata. Cikin sanyin jiki ya biyo ta, har ta kai main entrance na gidan ya ce, "Dija dawo kar ki fita." Banza ta yi masa ta ci gaba da tafiya. Ya sake cewa, "Dija, ba kya ji ina miki magana? I said don't move an inch daga inda kike." Juyowa ta yi ta kalle shi sama da ƙasa ta ce, "Kwantar da hankalinka yaya Fawaz.
Bari kawai na bar muku gida ku yi sakewar ku yadda kuke so da matanku. Dama ni na matsa muku. Tana kaiwa nan ta sa kai ta ci gaba da tafiya. Dija na ce hold it Yaya Fawaz, ta faɗa a ɗan tsawace, sannan ta juya ta fice daga ta ci gaba da tafiyar. Kai tsaye gate ta nufa. Fawaz ya ƙwala wa direba ɗinsu kira yana ba shi umarnin ya ajiye ta a duk inda za ta je. Ko kallon Fawaz ba ta yi ba, cikin ɗan sakin fuska ta kalli direba ɗin tana faɗin, "Yi zamanka kawai baba, na gode," ta fice daga gidan. Fawaz ya yi mamaki, ya tsorata sosai da zuciyar Dija. Ko da yake ya san Dija tana da ɗauke kai akan abubuwa da yawa, kuma sau tari ko da an yi mata abu ba ta rama ba, lokaci take jira, amma tana da uzuri kuma tana da haƙuri. Sai dai yau ga dukkan alamu sun ƙure haƙurinta. A sanyaye ya juya yana nadamar abin da ya yi mata. Ya san shi da yake samun fuska a wajenta kamar da sai wani ikon Allah. Ita kuwa Dija gidan Anti Bintu ta wuce. Ta so tafiya gidan Yaya Ma'aruf amma har yanzu ba su dawo ƙasar ba. Don haka ta wuce gidan Anti Bintu. Wujiga-wujiga ta shiga falon Anti Bintu. Sallama kawai ta yi ta shiga. Anti Bintu ta ɗago da sauri tana kallon ta. Bata sake kallon ta ba, ta nemi waje ta zauna. Anti Bintu ta yi mata kallon tsaf sannan ta ce, "Auta, lafiya dai?" Bata tanka ba kuma babu alamun za ta tanka ɗin. Don ganin haka sai ta ƙyale ta, don kowa ya ga Dija kallo ɗaya zai yi mata ya gane da matsala. Ta kai minti 5 kafin ta miƙe don yin alwalar sallar la'asar da ta ji ana kira, sai kawai ta yanke jiki ta faɗi. Anti Bintu ta rabka salati da ihu. Intisar da ke ɗakin bata ma san da zuwan Dija ba. Ta rugo a guje ganin Dija a kwance a ƙasa, ta tafi da sauri tana girgiza ta tana kiran sunanta. Ganin ba tashi za ta yi ba, ta fita compound ɗin gidan tana ihun neman taimako. Within few minutes ma'aikatan suka hallara a falon. Kai tsaye asibitin Dr. Sa'ad aka wuce da Dija, sai dai a wannan karan abin ya fi ƙarfin asibiti. Dole Anti Bintu ta sanar da Ma'aruf da ko cikakken awa 3 da sauka a ƙasar ba su yi ba. Haka ya sake shirya tashinsu zuwa ƙasar Spain, don dama ya daɗe yana neman wata damar ganin wani babban likitan zuciya, Dr. Nikos Alfred. Babu ɓata lokaci kuwa suka wuce zuwa ƙasar Spain. A ranar ya gaya wa Mima, ai kuwa nan da nan ta shirya ta wuce garin Barcelona da ke can ƙasar, inda a can Dr. Nicholas yake. A awanni 2 da saukar jirginsu Dr. Ma'aruf da Farida sai Intisar a Barcelona, Mima ta sauka a ƙasar. Dukansu babu walwala a fuskokinsu. A lokacin da Mima ta je har an shiga da Dija observation room. Dama kafin su tafi, Ma'aruf ya shaidawa Alhaji Abubakar mahaifin Khalis da Baba Prof. Dukansu sun yi mata fatan samun lafiya tare da ba da kuɗi mai yawa na gudunmawa. Binciken farko likitoci sun gano zuciyar Dija ta kumbura tana buƙatar aiki, wanda babu ɓata lokaci Ma'aruf ya saka hannu aka shiga da ita theatre room. Aikin ya ɗauki tsawon awanni 6, su Ma'aruf suna ta addu'ar Allah ya sa a yi aikin a sa'a. Bayan sun fito, an tura ta ɗakin hutu na tsawanni 24, su ma su Ma'aruf suka koma masaukinsu suna jiran suna jimami. A nan Farida take ba wa Mima labarin mutuwar auren Dija. Dija ta sha mamaki matuƙa. Take tsanar Imran ta sake ninkuwa a ranta. Ranar dai Imran ya sha tsinuwa da la'anta da alkaba'i daga wajen Farida da Mima, har ma da Intisar da ba ta saka musu baki ba, amma tana aika tata tsinuwar a ranta. Sai da Dija ta kwashi watanni 2 aka sallame ta, ta samu kulawa sosai. Sau wajen 5 Baba Prof yana zuwa duba ta. Haka ma su Mami da sauran yaranta su Fawaz. Duk da cewa ko sau ɗaya Fawaz ɗin bai ga haƙorinta a waje ba, kuma ya san dalili. Sosai Dija ta mayar da jikinta, ta koma walwalarta. Daga Spain kai tsaye Umara suka wuce Saudiyya, daga nan suka wuce Malaysia. Kwanansu 10 suka dawo Najeriya, amma a can suka bar Mima. Kwanansu 3 da dawowa, Alhaji Abubakar ya zo har gida marigayi Dr. Mahmud, kasancewar yanzu Dija ta koma gidansu da zama. A babban falon Dr. Mahmud ɗin Ma'aruf ɗin yake ya sauke shi da girmamawa, bayan ya gaishe shi ya umarce shi ya kira masa Dija. "Jidda Ahmed, Dija ta ce a gaishe ki."
Da sallama ta shigo falon, ta durƙusa cikin girmamawa ta gaida shi, ya amsa cikin kulawa yana tambayar ta jikinta. Amsa da alhamdulillah fuskantar ta yayi sosai sannan ya ce, "Khadija, na ji duk abin da ya faru, kar ki sanya hakan a ranki ya dame ki, ki kaddara cewa jarabawar ki kenan. Amma insha Allah komai ya zo ƙarshe, yau Juma'a ko? To insha Allah zuwa Juma'a mai zuwa da kaina zan aura miki mutumin da ya dace, insha Allah hakan zai kawo ƙarshen dukkan matsala." Kan Dija a ƙasa tana sauraron aminin mahaifin nata da maganar shi ta yi mata gingirin aka. Shi kanshi Ma'aruf maganar ta zo masa a bazata, amma duk a cikinsu babu mai iya cewa komai. Sun daɗe da sanin aminin abban nasu baya magana biyu kuma ba a canja masa magana. Ma'aruf ne ya yi ƙarfin halin yin fatan alkhairi, ya miƙe ya yi masa sallama. Su ma sallama suka yi masa suka biyo bayan shi suka nufi cikin gidan suna tunanin wanda za a ba wa Dija. Babu wanda Dija ta sanarwa sai Mami da Anty Kiya, don ko Anty Bintu bata sani ba ballantana kuma Mima. A lokacin ma Mami bata nan tana Abuja. Momi Aisha bata da lafiya ta je dubiyarta. Ɗaurin aure kawai aka yi don ko walima ba a yi ba. Dija sai tararrabin wanda ta aura take yi. Anty Kiya da Anty Farida ne suke kula da ita. Sai Zainab ƙanwarta wadda zuwa yanzu ta gama yi mata komai don komawa bakin aiki. Da daddare bayan isha'i aka kai Dija gidanta, sai rarraba idanu take yi tana fargaba don bata san me za ta tarar a wannan auren ba. To Imran ma da ta san shi ta saba da shi ya aka ƙare ballantana wanda ko ganin shi bata taɓa yi ba. Da wuri suka tafi ya rage saura ita kaɗai, banda sunan Allah babu abin da take ambato. Sai wajen 11 ta ji shigowar motar shi. Takura kanta ta yi a cikin kujerar da take zaune, gabanta sai dukan uku uku yake yi. Da sallama ya shigo, ji ta yi kamar ta san muryar. Har bata san sanda ta ɗaga kanta ba da sauri don tabbatar da zarginta ba. Ai kuwa mamaki mai tsanani ya mamaye fuskarta. Ta kasa amsa sallamar. Ba kowa ba ne face Injiniya Abdulrashid Abubakar Yusuf, wanda muka fi sani da Khalis. Shi ma wani kallo ya bi ta da shi alamar mamaki kafin ya wuce zuwa ɗakin shi. Ita ma a saɓule ta tashi ta wuce ɗakinta. A ranar dai bata rintsa ba saboda tsananin mamaki da takaicin wannan haɗin. To ya ta ƙare da Imran ma da suke shiri ballantana wannan dinkim ɗin da ta daɗe da daina gaishe shi saboda tsabar rashin amsawa. "O ni Khadija," ta faɗa a fili. "Nan kuma rayuwa ta jefo ni, wancan dai ga irin wahalar da na yi a gidan shi. Saura wannan mai fuskar mala'ikan tsaron wutar, kullum fuska a ɗaure yana cin magani. Ko ni da na rasa iyayena duka biyu, ai bana ɗaura fuska, sai wannan da duka iyayen shi suke raye. Allah ya sani na tsana a ɗaure min fuska wallahi. Idan na ga ya ci gaba da wannan mugun halin nashi sai in." Maganar ta maƙale tare da hannunta da ke ƙoƙarin cire matsatsiyar rigar las da ke jikinta. Ya kama rawa sosai, jikinta ya kama rawa sosai, ta sake murza idanu tana kallon Khalis da ya biyo ta zuwa ɗakin nata. Shi ma dai kallon nata yake yi cikin idanu, fuskar tashi a ɗaure amma ba za ta iya cewa ga expression ɗin da yake kai ba. Dama biyo ta yayi ya kawo mata kazar da ya kawo ta al'ada. Daga nan ya gani ko ba ta liking komai. Sai ya zo ya samu tana kwashe masa albarka. Sunkuyar da kanta ta yi, ƙirjinta na dukan uku uku. Shi kam ya taɓa baki ya ɗauke kai, ya ajiye mata kazar ya fice daga ɗakin. Dija bata sake tabbatar da baƙin miskilancin Khalis ba sai da zaman su ya miƙa. Ya yi mamakin sunanta a matsayin samunta a matsayin cikakkiyar budurwa, duk da cewa ta taɓa aure, amma bai nuna ko a fuska ba, ballantana har ya tambaye ta. Zaman nasu dai babu yabo babu fallasa, baya zama da ita su yi hira, idan ta yi kuskure ya yi ta mata faɗa da tsawa, baya yaba mata, tun tana tsoron shi har ya zama jiki ta daina. Sai dai yana sauke haƙƙin auratayya da ya rataya a kan shi, sannan ba ta rasa ci ko sha, haka zalika yana matuƙar kulawa da ita idan ciwon ta ya taso ko wata rashin lafiya, sannan kuma ya ba ta dama ta koma aikinta. Don ana gobe za ta koma ya mata kyautar sabuwar mota. 'Yan uwan shi ma ba wani zuwa suke yi ba, idan ta je kuma ba ta samun fuska, shi yasa take janye jikinta kuma tana shakkar shiga cikinsu.
Wannan shine tarihin Dija da gwagwarmayarta da Imran da Khalis. To masu sauraro, kun ji tarihin Dija da kuma tarihin zamansu da Khalis. Ku ci gaba da biyo mu domin kasancewa a cikin wannan ƙayataccen labari mai suna Matar Khalis, wanda ya samu rubutu daga Nusaiba Ibrahim Rimi. Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Kar ku manta da liking da kuma sharing a groups groups ɗinku domin shine ƙwarin gwiwar mu. Taku ce Zara Finki, sai mun haɗe a sabon kashi.